Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafi mai suna Kuskuren Jiya. Sosai Fisu take son Zara har a cikin zuciyarta. Tana son ganin suna kwana tare, amma ba za ta iya ba, saboda dole ne ta fita, domin idan bata fita ba babu ta yanda za a yi ta samu abin da za ta ci. Amma har cikin zuciyarta ba ta son barinta ita kaɗai a ɗakin. Habu ma zaunawa ya yi har lokacin da Zara ta farka. Ba laifi jikin nata yayi sauƙi don sai zufa take yi. Fisu ganin ruwan ya ƙare ta je ta kira Malam Shehu ya zo ya cire mata ruwan, sannan ya bata wasu magunguna ya yi musu sallama ya tafi. Abinci ta bata bayan ta wanke mata bakinta. Kasa ci ta yi. Habu ya ce ki haɗa mata tea ko za ta iya sha. Ganin suna da ruwan zafi sai kawai ta haɗa mata, shi ɗin ma da ƙyar ta sha. Ta sha kusan rabi sannan ta sha magani ta koma ta kwanta. Habu tashi yayi ya fita, ita kuma Fisu ta gyara ɗakin. Musa ne ya shigo yana kwala wa Zara kira. Fisu ta fito ta ce ba ta da lafiya. Zaro idanu yayi ya ce ba ta da lafiya kuma menene ya same ta? Zazzaɓi ne ke damunta. Ya ce asha asha, to Allah ya ƙara lafiya. Hannu ya saka a aljihu sai ga ₦20. Ya ce ga shi ki miƙa mata ta sai Panadol ta sha, Allah ya bata lafiya. Girgiza kai Fisu ta yi ta ce a'a, ka riƙe kawai ka sha sigari, ta riga da ta sha magani. Ya ce kin gani ko Nafisatu, ke ba kya neman albarka ne? Rainawa kika yi kenan ko? Ke idan ba ma dan Zara ce ba lafiya ba zan kula ki ne? To ita diyar albarka ce. Tana ƙoƙarin faranta min shi yasa na bata ta sayi magani. Ta ce to bata so, ka riƙe abinka. Tana faɗa ta shige ciki, ya tsaya yana faman jaraba. Hannatu ta fito daga ɗaki tana faɗin wai lafiya Musa, kai da wane ne kuma? Ni da waye kuwa in ba wannan ‘yar iskar ‘yar taki Nafisatu ba, wai na ba wa Zara ₦20 a siya mata magani take min rashin kunya. Taɓe baki Hanna ta yi ta ce, to ina laifi, ni ma cewa na yi da ina da ₦10 da na bata ta siya, kai daga bata 20 ai kayi ƙoƙari ƙwarai. Ya ce rabu da ita gantalalliyar banza kawai, ni za ta gaya wa maganar banza? Mika hannu ta yi ta ce kaga ba ni na aika a siyo omo na yi wanki. Ya ce kun ji wata jarabar kuma, omon 20 ne zai ishe ki wanki? To na ƙi. Tunda bata karɓa ba gara na riƙe abuna. Yana faɗin haka yayi wucewarsa. Hanna ta ce kai ne matsiyaci, na fi ka arziki. Tsaki ta ja tare da shigewa cikin ɗaki. Fisu tana zaune ta raba kazar da Habu ya siyo wa Zara tana ci. Ganin kaza da sauri ta ƙarasa tare da samun guri ta zauna ta ce Allah sarki Nafisatu, kina ƙoƙari da ƙanwarku, wallahi ayyuka ne suka yi min yawa ban shigo ba sai yanzu. Daure fuska Fisu ta yi tare da faɗin to na ji. Hanne ta ɗan sosa kai ta ce bacci ma take yi ashe? Fisu ta amsa da eh, ta sake cewa am nama kike ci ne? Idanuwan ta ƙwari a kai. Eh, ko ba za ki ci shi ba ba? Daure fuska Hanne ta yi ta ce daɗi na da ke Fisu rowa, wai ni uwarki kike wa rowa ko? To idan ban ci ba uban wane ne kike so ya ci? Fisu ta ce shi ma uban nawa ba zan iya bashi ba. Sakin baki ta yi tare da cewa Fisu, Fisu, wallahi Fisu ki koko da kanki, uwarki ce ni fa, kazar banza kazar wofi, kashi fa za ki yi da zarar kin cinye ta. Ta ce to wai ina ruwanki ne, ni ma kazar nan Habu ne ya siya wa Zara, shi ne fa na ɗan yanka ina ci. Da sauri Hanna ta jawo ledar ta ce, ke kin ci ubanki, daman ba ke ce kika siya ba shine kike gaya min maganar banza. Ta yagi cinya a baki cikin tauna ta ce, Zaran da ko ta tashi ma ai ba iya ci za ta yi ba tunda ba lafiya gare ta ba. Sakin baki Fisu ta yi kamar za ta bige ta saboda tsabar haushi. Sosai ake ta watsa mutane a gidajen rediyo suna zagin jam'iyyar NNP da cewa matashi kamar Ahmad Mahmud Mai Abaya babu abin da zai iya yi wa jihar nan. Ubansa ma me yayi ballantana ɗansa, don haka kar a kuskura a zaɓe shi. Maganganu dai iri-iri dai na hamayya da neman zaɓe da kuma neman farin jini. Haka mutanen Alhaji Tafida ke zuwa suna kashe jam'iyyar su Ahmad ɗin da nuna kar mutane su kuskura su zaɓe shi. Wannan abu da ake yi yana dawowa kunnen Ahmad, yana ji kuma yana gani. Wani lokacin abin ma dariya yake bashi. Wannan ne ya saka masa son yin siyasar gadan-gadan. Shi kuma sai ya nuna musu siyasar ma iyawa ce, domin sosai yake fita tarurruka kala-kala da shiga unguwoyin talakawa da ƙauyuka, duk yana yaɗa musu manufofinsa. Sosai jama'a ke ƙaunarsa, domin aka ce idan ka iya allonka sai ka wanke shi tas. Tabbas a wannan lokacin Alhaji Tafida ya fara shiga ruɗu, ganin yadda yaro ƙarami ke juya masa kunya, amma idan ya san wata ai bai san wata ba. Shi ta ƙarƙashin ƙasa zai biyo masa. Yanda Alhaji Tafida ya ruɗe zai ba ku mamaki, musamman da ya ga zaɓen nan ƙara kusantowa yake yi. Ɓangaren ƙarshe na gidansa ya shiga, jikinsa har rawa yake yi, kamar kullum yau ma Hajiya Falmata tana falon cikin shigarta ta alfarma. Duk irin ƙuncin da take ciki hakan bai sa ta zauna da datti ba. Kallonta ya shiga yi, idanuwanta cike da ruwan hawaye ta ce, siyasa ko? Ina roƙon Allah ya ƙara maka ƙaunarta da kuma santa. Sannan ina roƙon kar Allah ya ɗora ka a kai.
Allah ya saka maka santa, kar ya baka dama. Wanda yake so ba shine ya cancanta yi ba. Wanda kuma baya so mutane ke son sa shine ya dace da mulki. Saboda rudewar da yake ciki bai iya tanka mata ba, ɗakin duhun sa ya nufa har yana tuntuɓe. Ta bi shi da wani mugun kallo na tsantsar tsana da nadamar saninsa da ta yi a rayuwa. Komai nasa ya kusan tsayawa cak. Cikin muryarsa kamar kullum Dodon ya ce, "Tafida, kana cikin matsala fa, muna buƙatar jini ko ma na wane ne, idan ba haka ba komai zai tsaya, sannan kai da mulki kuma har abada." Dodon ya ƙare magana cikin sauti, cikin ruɗu ya ce, "A yi haƙuri, za a kawo." Fita ya yi a ruɗe ya wuce Hajiya Falmata a nan. Bayan fitarsa Alhaji Mudi ya kira ya ce ya ba da kwangilar satar yara kamar guda 10 ko 5, Dodo na buƙatar jini, ya amsa masa da to. Bayan ya rufe gidan ya koma gidansa, Hajiya Ummaji ta be shi da kallo ganin yanayin da ya shigo a ciki, ya kalle ta ya ce, "Ba na son takura, hutu nake so. Ina son ki bani awa 2," sannan ya wuce sama. Taɓe bakinta ta yi a ranta ta ce, "Ta fi nono fari," sai ta ci gaba da danna wayar ta kawai. Haba Ahmad, tun da ka fara siyasar nan yanzu na ga ko isasshen lokaci na baka da shi. Ta faɗa tana sake narkewa a jikinsa, hannu ya saka ya ɗago fuskarta ya ce, "Sai kin min uzuri fa, kin san yadda siyasa take." Ta ce, "A da ina murna da ɗokin mijina zai zama gwamna, amma zuwa yanzu na fara sarewa, ganin a yanzu ma baka da lokaci na mai yawa. Ina kuma a ce ka zama gwamna." Ta ƙare magana cikin raunin murya. Shafa gefen fuskarsa ya yi, zai yi magana wayarsa ta yi ƙara. Ɗagawa ya yi, sai gani ta yi ya tashi. "Oke, ga nan zuwa." Ko kallon ta bai yi ba ya fice. Hawaye ne suka sake gangaro mata. Tare da ɗaukar filo ta rungume da ƙarfi. Sosai take kewar mijin nata, yanzu ba shi da lokacin ta kwata-kwata sai siyasarsa da ya sa a gaba. Kwantawa ta yi hawaye na bin kuncinta, a ranta ta ce, "Hafsat, dole ne fa ki nemi mafita, idan ba haka ba kuwa za ki shiga uku, shi babu abin da ya shafe shi." Wata zuciyar ta ce, "To yaya za ki yi yanzu?" Ganin ta kasa gano mafita ne ya sa ta saki kuka tana sake rungume filo ɗin cike da son kasancewa da mijinta. Kaduna, Zaliha, wai baki da hanci da kuma kunne ne sai sa ido? Zaliha ta saki baki tana kallon Sakina a mamakance, nan take wani tunani ya faɗo mata. Anya kuwa Sakina tana cikin hayyacinta? Domin biri yayi kama da mutum, abin nata yayi yawa. Fita ta yi, amma ta saka a zuciyarta ko ta halin ƙaƙa sai ta ceto ƙawarta daga wannan halin. Sai ta nuna mata abin da ta yi babban kuskure ne. Sai ta nuna mata zaki ko adawa shine sarki. Mubarak kuwa cike da murna ya shiga cikin gidansu. Tun daga harabar gidan yake kwala wa Hajiyarsa kira. Da sauri Hajiya ta fito tana cewa, "Mubarak, lafiya kuwa?" Domin ta zaci ko wani abin ne ya faru da shi. Jikinta ya faɗa yana cewa, "Hajiya, mun ci su da yaƙi. Abban Sakina ya ce a kai sadaki gobe za a ɗaura mana aure." Wani irin shu'umin murmushi ta yi ta ce, "Wa ya faɗa musu Barna gabas take? Daman me na faɗa maka? Hajiya, ki zo mu je kawai a kai sadakin nan." Murmushi ta kuma yi, wayar ta ciro ta kira ƙaninta Buhari, ta ce, "Ka zo yanzun nan, ina son ganin ka." Ba a yi cikakken awa ba sai gashi, bayan sun gaisa take sanar da shi kuɗin auren Mubarak za su kai, kuma gobe ne bikin. Ke da mamaki yake kallon ta ya ce, "Kuɗin aure kuma Hajiya, sannan ki ce gobe ne bikin amma ba mu ji ba sai a yau." Abin ne ya zo na gaggawa, yanzu iyayen yarinyar mu ma suke sanar mana, kaga in dai maganar kuɗi ce mu ba mu da haufi, don haka ka tashi za mu je mu kai kuɗin. Zaro idanu ya ce, "Hajiya, mu za mu kai kuɗin? Ina su Alhaji Sani da Alhaji Lawal ƙannen mahaifinsa? Ai su ya dace su kai komai tun da dangin ubansa ne." Harara ta banka masa ta ce, "Ka san dai ni da yarana ba shiri muke yi da su ba, don haka ba zan bari su shiga maganar yarana ba. Yanzu kuɗi suke magana ko ba dangin uba." Zai yi magana ta katse shi, "Ka ga Buhari, idan kai ma ba za ka je ba, ni kaɗai sai in je tun da ƙafa gare ni." Saboda yana matuƙar jin tsoronta ya sa shi amsawa da, "To idan kin shirya sai mu wuce." Amma shi dai ya san dole da uba ake ado. Mayafi da jaka ta ɗauko suka fita, Mubarak ya kai su gidan su Sakina. Bayan sun gaisa da Malam Abdullahi suka yi masa maganar sun kawo kuɗin aure ne. Daga Umma harshe suka kalli juna cike da al'ajabi. To ya suka iya, ‘yarsu ce ta yi musu wannan kwashe-kwashen, wai uwar yaro da kawo kuɗin auren ɗanta, ba su taɓa ganin haka ba a rayuwa, ko a garin mahaukata kuwa. 200,000 ta ba da ta ce, "Wannan kuɗin na gani ina so ne," sannan ta ba da wasu 500 ta ce na sadaki. Ta ba da 300 ta ce na uwa da na uba. Hararta ita da kuɗin Abba yayi ya ce, "Ki kwashe abinki, ba su muke da buƙata ba. Abin da nake so a gare ki shine 20,000. Sadakin ma dan ya zama wajibi ne, amma wallahi da ba zan karɓa ba." Ta ce, "To shikenan, ka yi wa kanka, amma ba ma so ku kawo ta da komai, ita kaɗai muke so." Haushi ne ya cika Abba ya ce, "Idan mun kawo ta da su sai ku zubar da su." Sannan ya tashi ya fita daga ɗakin. Zuciyarsa na suya kamar an ɗaura ta a tukubar tsire. Hajiya kuwa taɓe baki ta yi a ranta tana faɗin, "Aikin ɓir in ji tusa, can ga su gada, ku ne matsiyata kuma a haka za ku ƙare, matsiyatan banza kawai da ba ku san alkhairi ba."
Ko ina dai matsiyaci sunansa matsiyaci wallahi. Katsina. Alhamdulillah, jikin Zara ya yi sauƙi sosai, ta samu lafiya. Sai lokacin ne hankalin Fisu ya kwanta, wacce ta share kwanaki 2 tana jinyar Zara, ko fita ba ta yi, tana kwana tare da 'yar uwar tata. Haka ma Habu yana ƙoƙari sosai ganin ya sama musu dukkan abin da ya dace su ci. Musa ma kullum yana shigowa gaishe ta, ita ma Hanna haka. Dan tare suke wuni da Fisa a ɗaki, duk abin da Habu ya kawo tare suke ci, don ta ce ita ma jinyar da take yi ba za a ci ba tare da ita ba. Zara sosai ta ji daɗin jikinta, sannan kwana biyun nan tana samun isasshen bacci ba kamar baya ba, sannan ta daina ganin Hisham ko dan saboda allurar baccin da ake yi mata ne oho, domin Malam Shehu idan ya zo duba ta cewa yake hala rashin samun bacci mai yawa ya sa ta halin da take ciki. Suna zaune da Fisu wacce ta yi mata kwaɗon rama wanda ya ji ƙuli-ƙuli da magi har da siga kaɗan domin ya ƙara armashi. Sosai kuma Zara ta ji daɗin wannan kwaɗon, tana ci a hankali. Fisu ta kalle ta ta ce, "Zara, me yasa ba kya samun barci?" Kallonta ta yi kafin ta ce, "Me kika gani? Ina tambayar ki kina tambaya ta?" To Malam Shehu ya ce ciwon ki har da rashin bacci Zara. Wai me yake damun ki ne? Kika kasa faɗa min ko kuma Hanne? Shiru ta yi, sai kuma can kamar za ta yi magana sai ta fasa. Fisu ta ce, "Wa kike da su ne da zaki faɗa wa matsalar ki bayan mu?" Zara ta ce, "Ni fa babu abin da ke damuna, ina yin barci na. Da ba na yi, ai ba za ki ga ina yi ba yanzu." Ta ce, "Amma yanzu har da rashin lafiya ke saka ki barci da kuma alluran da ake yi miki." Zara ta ce, "To ni dai babu komai, kawai dai shawarar da zan baki ki dinga kwana a gida." Harara Fisu ta wurga mata ta ce, "Da kin faɗa min matsalar ki da sai na duba inda ya dace na taimaka, amma tun da kin ƙi sanar da ni to ke baki isa ki saka ni kwana a gida ba, saboda idan ban fita ba ke ce zaki ciyar da ni?" Ta ce, "Fisu, ba sai kin bawa gardawa kanki ba ne zaki samu kuɗi, ki nemi aikin yi mana. Ko aikatau kika yi zaki ciyar da kanki, ni da nake yi da me kika fi ni?" Ta ce, "Na fi ki da komai domin ni kullum zan samu kuɗi, ke kuwa sai wata, sannan ni ba zan iya aikin wahala irin naki ba, ba zan iya zuwa ina bautawa mutane ba sannan a biya ni." Tsaki Zara ta ce, "Idan baki bautawa mutane ba, aikin sakarwa kattan banza jikinki, wallahi ke ce babbar mai aikin wahala Fisu. Ina jiya miki abin da zai je ya zo. Please ki daina wannan harkar kin ji, ba hanya bace da za ta ɓulle miki." Fisu tashi ta yi ta ce, "Tunda har kin ji sauƙi, wa'azin naki ya dawo, to yau fita zan yi, ba zan zauna kina gaya min magana kamar wata sa'ar ki ba." Miƙewa ta yi tare da ɗaukar bokitin wanka ta fita. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ke kika sani," ta ci gaba da cin ramar ta kawai. Alhamdulillah, Saif ya kammala karatunsa cike da jin daɗi, cikakken ɗan jarida kenan wanda ya amsa sunansa. Ƙasar ta so ɗaukar sa aiki, amma sai ya ce sai ya je gida ya dawo tukunna, domin shi kansa baya son aiki a Najeriya. Don a ganinsa babu wahalar da za ta saka shi aiki a Najeriya, ba shi da wannan tunanin ko kaɗan. Yanzu ma zai koma gidan ne saboda iyayensa su gan shi, tunda ya fara karatu yake Ingila, ko hutu suka samu bai cika zuwa gida ba. Riha ta fi shi zuwa sosai, hakan ya sa wannan lokacin ya ce zai je daga nan sai ya sanar musu da cewa zai fara aiki a can. Lokacin ne kuma su Riha za su shiga SS2, to ganin hutu suke yi sai suka taho tare bayan ɗimbin alkawarin da ya ɗaukar wa abokanansa da 'yan matansa da ƙawayensa akan cewa zai dawo ba da jimawa ba. Tun a airport suka fara ganin dandazon mutanen da suka zo tarbar su. Dan motoci uku ne duk mutanen Alhaji Tafida ne. Doguwar ƙafarsa ya zuro daga cikin jirgin zuwa matattakalar benen jirgin. Iskar Najeriya ya shaƙa a hankali ya fesar da numfashi. Tare da buɗe idanuwansa sannan ya saki murmushi. Riha na biye da shi a baya har suka sauko. Da murna mutanen suka taro su, fuskar nan tasa a ɗaure yake takowa cike da izza har zuwa bakin motocin don ya ga alamar su ake jira. Domin yana sakowa suke bin sa da kallo tare da murmushi. Yana zuwa kuwa aka buɗe masa baya ya shiga haka ma Riha. Sai sannu suke yi musu amma bai amsa ba. Riha ce kawai cikin fara'a take amsa musu har suka isa gida. Duk ahalin gidan suna tsaye a harabar gidan, kama daga tsoho mai ran ƙarfe magajin gari, haka ma Alhaji Tafida da Alhaji Kamalu sai Alhaji Auwalu. Matayensu da yaransu dukkaninsu suna gurin domin nuna murna da farin cikinsu da kammaluwar karatun ɗa kuma babban jika na farko a gidan. Suna fakin duka aka ɗunguma bakin motar cikin takunsa na isa ya sauko. Ganin su ya sa shi sakin wata fara'a tare da ƙarasawa gabansu. Gurin kaka ya fara zuwa tare da rungume shi yana jin farin ciki. Duka aka bi shi da kallo ana dariya, da yawa suna mamakin yadda Saif ɗin ya koma, ga girman jiki ga kuma tsayi, sannan shigarsa ta ba wa kowa mamaki. Sai dai da suka tuna yanayin tarbiyyarsa sai suka sallama, domin kowa bai da bakin magana, hatta da kaka kuwa, domin abin nasu kamar ɗaurin baki. Uwar soma ce ya tara a kansa.
Sannan an aske gefe da gefe, tsakiya kuma ya yi uban yawa. Da gani ba ƙaramin gyara wannan kan nasa yake sha ba, domin bayan yawa har santsi da ƙyalli ma yake yi. Su a tunaninsu ma sun ɗauka za su ga ya sha wata shadda ko kuma yadi, sai dai wasu 'yan banzan kaya da ya saka a jikinsa. Tabbas shigar ba ta yi kama da ta ɗan musulmi ba, sai dai dukkaninsu sun ji babu daɗi a ransu, don naka naka ne, sai dai fa babu wanda yi magana, domin Alhaji Tafida shi ne kawai ya isa ya zartar da hukunci a zuri'arsu, hatta mahaifinsu bai da ta cewa. Aka yi ta rungumar su ɗaya bayan ɗaya, ya je zai rungumi iyayensa mata, da sauri suka yi baya, suna amsa gaisuwarsa suna kallon junansu ƙasa-ƙasa. Hajiya Balaraba ta ja tsaki tare da ƙarasawa gaban ɗan nata ta rungume shi tare da manna masa kiss ta ce, "You are welcome, my son." "Thank you, Mom." Ta kama hannunsa suka yi ciki, Alhaji Tafida ya bi bayan su, yana jin sa cikin farin ciki mara misaltuwa, ganin yadda yaron nasa ya kammala karatunsa cikin nasara. Su kuwa sauran kallon kallo suke wa junansu, duk da haka babu wanda kowace ta ce ƙala. Riha ce ta kalle su jiki a sanye ta ce, "Ku yi haƙuri don Allah," sannan ta bayansu. Su ma kowa wucewa ya yi ciki, jikinsu duk a sanye. Saif kallon iyayen nasa yake yi cikin farin ciki, bayan ya zauna ya ce, "Sai na ga komai ya canja min ba kamar da ba. Ina Abu, ina Ammi da su?" Bai ƙarasa ba, Dad ya ɗaga masa hannu da cewa, "Kowa lafiya, ba na son ka sake tambayar su." Zuba masa idanu Saif ya yi cike da mamaki, zai sake magana Dad ya katse shi da cewa, "Na ce kar in ji komai ko?" Shiru ya yi, ita kuwa Riha ƙasa ta yi da kanta, hawaye na zuba daga idanuwanta. Bayan ya yi wanka, sannan suka haɗu suka ci abinci cikin farin ciki da annashuwa, sannan ya je ya gaida kaka, sun daɗe suna hira sannan ya dawo. Ɗakinsa ya shiga ya duba wayarsa da aka kira. Ɗagawa ya yi, zai yi magana kenan Lubna ta riga shi, wata budurwarsa ce 'yar ƙasar Gabon, amma tare suke karatu, sosai suke sheƙe ayarsu da Lubna. Sansa take yi sosai kamar ranta, cikin harshen Turanci take magana, "Myself, na yi kewarka, wuni guda kawai amma ji nake yi kamar mun kusan wata ba ma tare. Ina cikin kewarka da begenka masoyina." Murmushi ya yi tare da cusa hannunsa cikin sumar kansa ya ce, "Lubna, ko kwana fa ban yi ba, ni ma ina kewarki sosai." Kukan shagwaɓa ta saka masa da cewa za ta biyo shi, ya ce, "No Lubna, ki yi haƙuri, tunda na ce miki zan dawo, to zan dawo." Da haka ya samu ya lallaɓa ta, kwanciya ya yi don ya huta sai ya ji mararsa na masa ciwo. Tashi ya yi zaune, shi kam ya san matsalarsa, domin idan har ba kasancewa ya da mata ba to fa akwai matsala. Shi mutum ne mai muguwar sha'awa. Tashi yayi ya shirya sannan ya fito. Umma na falo ta kalle shi tace, "Ina kuma zaka je, Saif?" Sosa kai yayi ya ce, "Zan je in ga gari ne. Kwana da yawa rabona da Naija." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Haka ne, amma tun da ka dawo ai sai ta ishe ka, yau kawai ka huta mana." Girgiza kai yayi cikin shagwaɓa ya ce, "Ni dai ki bar ni Umma, ni fa ba ƙaramin yaro ba ne." Ta ce, "Shikenan my son, Allah ya tsare." Ya ce, "Yauwa Umma na, amin amin." Ya fice da sauri, binsa ta yi da murmushi kawai. Riha da ta fito yanzu ta ce, "Umma, ina kuma yaya Saif zai je?" Harara ta banka mata ta ce, "Ina ruwanki, ko shi ɗin ƙaninki ne?" Da sauri ta bi bayansa, amma sai fitar motarsa kawai ta gani. Yarfe hannu ta yi ta ɗan ja tsaki a ranta ta ce, "Allah ya shirye ka yayi Saifuddin." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu.